Jita-jita da ake yaɗawa cewa wai sun nufi gidan mai girma ministan tsaron Najeriya, wannan duk ƙarya ne. Ba wani yaro matashi da ya ma kusanci gidansa ko ya masa wani abu. Kuma muna da yakinin cewa wannan abu sun da kin san Babura ta yi boda ne da Nijar. Akwai baki da suka shigo, kuma kamar muna mu a hasahen mu kamar an yi amfani da wasu yaran wajen ganin an kunyata shi mai girma ministan tsaro. Sunana Mukutar Usman, wanda aka fi sani da Baban Fati Babura.
A ɗan taƙaice, Baban Fati Babura, za mu so kaɗan labarta mana abubuwan da suka wakana ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2024 a ƙaramar hukumar Babura da ke jihar Jigawa, wanda ta kasance ɗaya daga cikin ƙaramar hukumar da za a ce ɗan yankin yake babban hafsan tsaron ƙasar Najeriya.
Da farko dai abin da ya faru sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan su wannan al'umma sun taru sun fara gudanar da abin da suka kira zanga-zanga, to sai kuma aka samu saɓani, abin ya koma kamar ta'addanci. In na ce miki ta'addanci shine yana daga ciki kamar yadda suka tare motoci wanda suke ɗauko kayan abinci za su fita da su zuwa jihar Katsina, inda su matasan na masu ikirarin cewa suna zanga-zanga suka rufarwa ita kan wannan mota da take ɗauke da kayan abinci, suka fara sako da kayan abincin suna kwasa. A take kuma jami'an tsaro suke ƙoƙarin hana su, inda suka yi amfani da barkono na tsohuwa suka jefa musu, yaran suka baje. Baya ga wannan kuma sai yaran musu tsaya ba ƙasa a gwiwa, sai suka tafi ma'ajiya ta to na inda ake ajiye kayan gwamnati ko inda ake ajiye ma'adanai na abinci dai na gwamnati take, wanda ake kira da suna Jasko, inda suka yi amfani da ƙarfin tsiya suka buɗe shaguna a wannan kasko da ƙarfin tsiya suka kwashe takin da ke cikin wannan guri.
Kamar yadda dai aka yi a ƙaramar hukumar Haɗeja da kuma ƙaramar hukumar Gumel.
Haka ya fara ƙaramar hukumar Babura. Bayan sun gama wannan sai kuma suka yi ƙoƙari suka tafi a ma'aikata ta Skill Acquisition Center, inda ake koyar da yaran mu, akwai kayayyaki na koyon sana'a a gurin, kuma suka yi amfani da ƙarfin tsiya shi ma suka buɗe inda akwai ajiya ta a gidan sauro da za a raba a faɗin ƙaramar hukumar Babura, wanda suka yi ƙoƙari suka balle wannan guri shi ma suka kwashe daɗin gabaki ɗaya, wanda ya kai trailer guda uku da kuma tanka guda ɗaya.
Sana'o'i
Wannan haka suke wannan ɓannar. To bayan jami'an tsaro suna ƙoƙarin kashe wacce matsala ta Jasko, sai suka ƙara jin labarin cewa yaran nan haila wasu sun ƙara tafiya wannan gurin, to inda hankalin su ya rabu kenan, suka ƙara komowa domin su ƙara kore yaran, sai kuma wasu daga cikin yaro suka dawo kuma cikin ƙaramar hukumar Babura, ma'ana sakatare mulki da ƙaramar hukumar Babura, inda suka shiga nan ma suka fara balle-balle, suka kuma fara cinnawa motocin da suke gurin wuta da kuma ita kanta ƙaramar hukumar inda suka ƙone ta kurmus, ba wani abu da aka amfana. Sun wa mutane asara ta dukiyoyi da al'amura da gashin na yau da kullum da ake amfani da shi.
Idan za a kintata, kamar nawa ake hasashen cewa an yi asara ƙaramar hukumar Babura?
Gaskiya abubuwan da aka yi asara suna da yawan gaske, ba zan iya kiyasta miki yawan kuɗin ba, amma dai kuɗaɗe ne wanda yake ya wuce naira miliyan 1, ya kai miliyoyi ne, amma ba zan iya faɗa miki cewa ga miliyoyin abun da suka kashe ba, amma miliyoyin kuɗi ne suka ɓannata gaskiya.
Na'am, babu rahoton mutuwa kamar yadda aka samu a wasu sassan jihohi.
A nan ƙaramar hukuma gaskiya ba rahoton na kisan kai, sai dai kuma daga cikin jami'an tsaro waɗannan yaran sun yi amfani da duwatsu inda suka ɗan jijiwa wasu jami'an tsaro ciwo, amma ba wani yunkurin ko harbi da aka yi ko kuma na kisan kai da aka yi wa wani a cikin wannan karamar hukuma ta Babura. Sannan jita-jita da ake yadawa cewa wai sun nufi gidan mai girma ministan tsaron Najeriya, wannan duk ƙarya ne.
Ba tsohon gwamnan jihar Jigawa.
Wani yaro da ya je layin Jihar Jigawa yawa, ba wani yaro matashi da ya ma kusanci gidansa ko ya masa wani abu wanda yake nan. Kuma muna da yakinin cewa wannan abu sun da kin san Babura ta yi boda ne da Nijar, akwai baki da suka shigo, kuma kamar muna mu a hasahen mu kamar an yi amfani da wasu yaran wajen ganin an kunyata shi mai girma ministan tsaro, wanda kuma kin san harkar siyasa ba irin abin da ba a yi, amma dai ana kan bincike domin gano musabbabin irin waɗannan abubuwan da suka faru a cikin wannan abu da suka kira zanga-zanga.
Na'am, an sanya dokar hana fita a faɗin jihar Jigawa har sai lokacin da al'amura suka daidaita, saɓanin wasu jihohin da aka sanya awa 24. Kamar ya take kayawa a nan Babura kawo yanzu?
To alhamdulillah, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi FCA ya ba da dokar cewa an hana zirga-zirga. To alhamdulillah, gaskiya wannan abin ya yi tasiri, wanda kamar yanzu inda nake tsaye yau kasuwa ce ta Babura, amma ba wani shige da fice da ake, duk shaguna a rarrafe, mutane duk sun yi zaman su a gida, sun bi doka da oda, ba kuma wani abu da ake wanda yake na tashin hankali a daidai wannan lokacin da nake baki wannan bayanin.
To a ƙarshe, wani irin fata kake da shi ga al'umma da kuma matasa kuma ga ita kanta gwamnatin tarayya?
Da farko dai ina kira ga Su matasa wanda su ne ummul aba'isin afkuwar wannan abun da su kwantar da hankalinsu, tunda an riga an yi kira ga ita gwamnatin Najeriya akan shugabanni akan su taimakawa al'umma wajen ganin cewa halin da ake ciki sun sauto shi. To muna da yakinin cewa mai girma a shugaban kasa yana da makarabansa suna ta ƙoƙarin yadda za su shawo kan wannan al'amari. Sai mu ci gaba da haƙuri, mu kuma ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya sassauta mana duk da abin da ya zafi maganin sa Allah.